Eh, da na ce zan iya aurensa gaskiya. Da na ce zan iya aurensa, sai daga baya da muka yi magana, akwai ranar da muka yi magana da ɗan uwansa, sai yake ce min ai yana da matar da zai aura. Akwai wata da aka bashi, yana da matar da zai aura. Sai na ce to shikenan, tunda haka ne na haƙura, amma duk da haka ba zai sa in daina son shi ba.
Amma yanzu to in ya ce ya fasa wancan da ke za a yi, a shirye yake?
A shirye nake, na yadda. In dai har ya ce ya fasa, na yadda. Ni in ma zai yadda in shiga a ta biyu, idan aka yi nasu da wancan daga baya, na yadda sai ya zo ya aure ni. Zan iya ɗauke masa lefe don yanda nake jin sonsa da tausayinsa a cikin raina, zan iya ɗauke masa lefe ma ko bai yi lefe ba, in dai ya kawo sadaki kawai sai a yi auren a wuce wajen.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina.
Sunana Maryam Muhammad Sani, wacce aka fi sani da 'yar Fulani.
To za mu so mu ji tarihinki.
Tarihina, na taso ne a garin Adamawa, an haife ni a garin Adamawa, jihar Yola. Sannan daga baya sai muka dawo garin Kano.
To ya aka kika soma TikTok?
Eh to, yanda aka yi na fara TikTok, akwai wata rana ina zaune a wajen aikina a shago. To akwai wasu yara haka maƙotanmu ne, wani gaye sunan shi Auwal. To yana yawan shigowa cikin shagonmu, sai ka ga ya zo yana yin TikTok, yana irin zai ɗan samu background haka sai ya yi TikTok. To rana ɗaya sai ya ce in zo in shiga cikin wani bidiyon shi. Wannan ne farkon yin TikTok ɗina kenan.
To daga nan ya likafa ta ci gaba?
Daga nan shikenan, ni ma a nan wajen sai na ce don Allah ya buɗe min account ni ma a wayata in ci gaba da yin TikTok ɗin, saboda abin ya burge ni a ranar kuma ya ban nishaɗi, na ji daɗi sosai.
Me da me kike wallafawa a shafin ki lokacin?
Eh to, a lokacin dai kawai yanda nake gani farkon TikTok ɗin kawai ana hawa waƙa ne. Za ka ga an kunna waƙa haka ana hawa ana mami. To shine abin da nake a time ɗin.
A bayan fage me Fulani take yi?
Eh to, a bayan fage na kammala makaranta na. Daman na yi da primary da secondary a Adamawa, na yi Adamawa Yola. Na yi wani Islamic school, Darul Arkam. Bayan na gama sai aka samo min admission a ABU Zaria, sai na gama. Na je na yi diploma. Daga nan sai na samu direct entry a nan BUK School of Continuing Education part time. Sai na gama. To daman tun ina yi haka ina ɗan yin business, saboda ni tun ina makaranta bana zama haka. Don ko kuɗi aka ban sai na san yanda na yi na juya shi na ɗan samu riba. To ina son yin business haka sosai. Shikenan ina gama makarantar ban ci gaba da aiki ba. Na dai aikin asibiti haka, sai na zo na bar irin private ne. Sai na zo na buɗe shago haka na salon da makeup da kuma abun nan ɗinki. Duk na iya shi saboda na je na koya, ina son business a rayuwa.
To yanzu wanne daga cikin kasuwancin aka fi?
Eh, wanda na fi yi gaskiya shine kwalliya. Da kwalliya da salon da kuma ɗinki shine abin da nake yi yanzu.
To ya sana'a take kasancewa a Kano?
To sana'a dai alhamdulillah ana yin ta kuma alhamdulillah, saboda ina yin shi, ina da shago haka kuma ina yi a gida. To yanzu dai ina zuwa islamiyya haka. In na tashi daga in na je da safe na ɗan yi wannan, in zan tafi akwai wata yarinya da take zama, sai na bar ta sai in tafi islamiyya kuma.
To wane ƙalubalen kike fuskanta tun lokacin da kika fara TikTok zuwa yanzu?
Eh to, ƙalubalen da nake fuskanta dai shine irin haka idan na yi posting bidiyo na wani lokacin, saboda daga baya na zo ina posting sai ka ga na kafe hoto haka. In na yi posting sai ka ga 'yan mata haka suna wani lokacin suna ɗan min bad comment. To shine.
To akwai nasarorin da kika cimma ko riba?
A ina kenan?
Yi sakamakon social media ɗin.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya na ci riba sosai saboda sakamakon TikTok ɗin ina ɗan sa mutane haka sun ɗan sassan ni, kuma na ɗan samu kwastomomi haka ma wanda suke kawo min abun nan, suke zuwa nake musu ɗinki haka ko kwalliya.
To amma baki batun Eh, baki batun iyali ba.
Kuma an ɗan san ni. Har yanzu dai ba aure, har yanzu single ne, babu aure.
To amma kwanakin nan an ga kamar kina ta saka hoton wani kina cewa sai shi, me ya faru?
Ok, kana nufin Malam Umar Bush ko?
Eh.
Eh, daman farko ina gani ni tunda nake yin TikTok ma ba a taɓa TikTok ba su taɓa abun nan nuna min shi ba. Sai akwai wata rana muna zaune da wata friend ɗita, Mariya, kawai sai ta nuna min take cewa kin ga wannan mutumin yanzu yanda yake ba wa mutane dariya a TikTok. Na ce wane ne? Sai ta nuna min shi. To ina komawa gida sai na ga an fara nuno min shi. Ni ma ya fara burge ni haka, na ji yana burge ni. Sai na ce to shikenan, ina kwance kawai sai na ce na san me zan yi. Tunda yana burge ni yana ban nishaɗi, na ce bara in fara kafe hoton shi in ce ina son shi.
Eh, to shi ya san kina son nashi?
Eh, ya sani sosai ma, ya sani sosai ma saboda muna magana ma da shi. Da shi da ɗan uwan shi, ko in ce abokin aikin shi, muna magana sosai saboda wani lokacin ma za ka ga suna kira na ta WhatsApp haka. Saboda ko lokacin da suka yi tafiya ma suka je Abuja, suna zuwa kawai na ga sun kira ni. Suka ce in sha Allahu idan suka dawo, har suka ce me nake son su kawo min, na ce ko ma menene. Sun sani muna yawan magana da shi. Kuma da gaske ni na ji ina son shi har cikin zuciyata. Da farko na ji ina son shi, ina ƙaunar shi, kuma irin ina jin tausayin shi a cikin raina haka.
Yanzu ke kin shirya aurensa?
Eh, da na ce zan iya aurensa gaskiya. Da na ce zan iya aurensa, sai daga baya da muka yi magana, akwai ranar da muka yi magana da ɗan uwansa, sai yake ce min ai yana da matar da zai aura. Akwai wata da aka bashi, yana da matar da zai aura. Sai na ce to shikenan, tunda haka ne na haƙura, amma duk da haka ba zai sa in daina son shi ba.
Amma yanzu to in ya ce ya fasa wancan da ke za a yi, a shirye yake?
A shirye nake, na yadda. In dai har ya ce ya fasa, na yadda. Ni in ma zai yadda in shiga a ta biyu, idan aka yi nasu da wancan daga baya, na yadda sai ya zo ya aure ni.
To wane ɗawainiya za ki ɗauke masa in za a yi bikin?
Eh to, zan iya ɗauke masa lefe don yanda nake jin sonsa da tausayinsa a cikin raina, zan iya ɗauke masa lefe ma ko bai yi lefe ba, in dai ya kawo sadaki kawai sai a yi auren a wuce wajen.
To a ƙarshe me za ki faɗa wa masoyanki?
Eh to, gaskiya abin da zan ce wa masoyana shine ni ma ina son su sosai da sosai. Kuma daman a cikin akwai waɗanda suke burge ni a TikTok ɗin a cikin maza da mata.
Su waye?
Eh, akwai abun nan, a cikin mata akwai Sayyada Sadiya Haruna. Tana bala'in burge ni saboda yanda take ƙaunar Manzon Allah, take son shi. To shi yasa ni ma na ji ina son ta sosai.
Tunda sai tana burge ki kuma ai sai a ce shikenan, kenan G-Fresh ma yana burge ki.
G-Fresh. To gaskiya dai ba zan ce baya burge ni ba, kuma gaskiya ba zan ce yana burge ni ba, saboda wani lokacin gaskiya G-Fresh to. Amma dai gaskiya Sadiya, dalilin da yasa ma nake son ta saboda yanda take nuna ƙaunar Manzon Allah a fili, shi yasa ni ma nake son ta, nake ƙaunar ta. A cikin maza kuma wanda nake so shine ina son Abba G, saboda yana da tausayi kuma yana da taimako, shi yasa nake son shi. Da kuma King Indara, shi ma yana burge ni saboda shi ba shi da matsala. Zaka ga ana ta zagin shi a social media amma ba ruwan shi, sai ya maida abun wasa ma. Daga baya har sai ka ga maƙiyin shi ma ya zama masoyin shi.